نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yau masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa wannan guri mai albarka a wannan masallaci na Road 1311 a cikin karatunmu na littafin a Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imamu Al-Qadi Iyad a nan Tot Ibanu Gwarin fa Abuja. Wannan darasi na 28 kenan, yau Asabar 7 ga watan 1, 7 ga watan Muharram, hijira ta 1446, wanda hakan ya daidai da 13 ga watan 7 shekara ta 2024 miladiya. Har yanzu dai muna cikin littafi na biyu inda ake bayanin ɗabi'u da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Malam yana ta kulla babi, ya ta kulla babi, yana faɗan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi akan fasali na 18 wanda yake magana akan alwafa wa husnul ahad wa silatul rahim. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Shafi na 121, 121. Malam ya ce alfaslu thamin ashar, fasali na 18 kenan, alwafa wa husnul ahdi wa silatul rahim. Alwafa wato ainihin wafa'i. Abinda ake nufi da wafa'i shine sakawa. Mutum ya maka wani abu na kirki, kai ƙoƙari kai kuma ka saka masa, ana kira wannan abin da wafa. Wa husnul ahad, da kuma kyawun alkawari, wasilatul rahim, da kuma sadar da zumunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a cikin wannan fasali al-Imam al-Qadi Iyad zai kawo dalilai da suke gwada lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne cikin waɗannan ɗabi'u, ma'ana wafa'i da kyawun alkawari da kuma sadar da zumunci sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa wa amma khuluquhu sallallahu alaihi wasallama fil wafa'i wa husnil ahdi wa silatir rahimi. Amma ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam ko kuma ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam fil wafa, dangane da wafa'i, wa husnil ahad, da kuma kyawun alkawari, wa silatir rahim, da sadar da zumunci, to akwai hadisi akan haka. Sai ya ce fa haddathana alqadi Abu Amir Muhammad bin Ismail bi qira'ati alai qala haddathana Abu Bakar Muhammad bin Muhammad haddathana Abu Ishaq al-Habbal حدثنا أبو محمد بن النحاس حدثنا ابن الأعرابي حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن سنان حدثنا إبراهيم بن طهمان عن بديل عن عبد الكريم بن عبد الله بن شقيق عن أبيه عن عبد الله عن أبي الحمساء قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan dogon sanadi daga kan al-Imam al-Qadi Iyad har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La iyaka sanadin dai yana da rauni gaskiya kamar yadda za mu je. Yake cewa bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallama bi bai'in, na sayarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu. Wannan bayatun ba na mubaya'a ba ne ko wancan ko wa man awfa bi adi menene mubaya'a, innal ladina yubayi'unaka, wannan na zuwa ayi mubaya'a shifta ba shi ba ne, maganan ciniki ne. Bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi bai'in, mun yi cinikayya, na sayarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu qabla an yub'atha, tun kafin ma a aiko shi, tun kafin a aiko shi da annabta, ma'ana tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samartaka. Wa baqaitu lahu baqiya, sai ya zama da na bashi kuɗin wani abu ya ragu.
Fawa'adtuhu, sai na masa alkawari, an atiyahu biha fi makanihi, ya jira ni a wajen, zan je in kawo masa ragowar kuɗin, shine fi makanihi. Fa nasitu, sai na manta. Thumma zakartu ba'da thalathin, sai na tuna bayan kwana 3. Fa ji'tu, sai na zo, fa idza huwa fi makanihi, sai na same shi a gurin. Bayan kwana 3 sai na zo na same shi a wannan gurin. Fa qala, wa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fata, ya kai matashi, laqad shaqaqta alayya, lalle ka tsananta mu, ina ta jiranka, ana muhahuna mundu thalathin antaziruk, tun kwana 3 da suka wuce ina nan ina jiranka, ka ce mun zaka je ka kawo mun yanzu, shi kuma fata ya manta. To kaga wannan kissa tana gwada me ake cewa husnul ahad, kyawun alkawari. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda an yi alkawari da shi akan ya jira za a je a kawo mishi, to in ya bar wajen ya zo bai same shi ba, kamar ya saba alkawari, sai ya zauna yana jiran shi. Husnul ahad kenan, kyakkyawan alkawari. Wani hadisi Abu Dawud ya fitar da shi a lamba ta 4996. Al-Imam al-Albani ya raunana shi a cikin Mishka, malamai da yawa kuma sun raunana shi, balma sun kawo shi a cikin abin da ake cewa ma sha'a wa lam yasbut fi siratin nabawiyya, abin da ya yadu yayi yawa amma kuma bai tabbata ba a cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana malamai ta fuskar sanadi sun raunana wato ainihin wannan kissa, sun ce bata tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Alqadi Iyad wataƙila yana da wata hanya da yake ganin wannan kissa ta inganta, tunda malami ne babba shi ma ya kawo shi a cikin littafin, ko kuma a wataƙila dai yana ganin a iya kafa hujja da shi wajen kwadaitar da mutane akan irin waɗannan ɗabi'u masu kyau. Almuhim, abin da kissar take gwadawa shine mai kyawun alkawari, mutum ya zauna yana jira, sallallahu alaihi wasallam. To kaga dan adam mutum a yanzu mutum ba zai iya haka ba, ka zauna kwana 3 kana jiran mutum saboda kun yi alkawari da shi, kana tsoron saba alkawari, duk da lokacin ba a fara wahayi ba, duk da lokacin ba a aiko shi a matsayin annabi ba, amma a ɗabi'arsa, a irin yadda Allah subhanahu wataala ya ɗabi'antar da shi, yana ganin bai kamata ba, saba alkawari ne mutumin ya dawo kuma bai same shi a wajen. Shi yasa da ya zo ma yake ce masa laqad shaqaqta alayya, ka wahal da ni, ka wahalshe ni, ana hahuna mundu thalathin antaziruk, ina nan gurin tun kwana 3 ina jiranka. To haka ake son mutum ya zama yana da alkawari, ya ba da uzuri. In mutum ya ce maka da Allah ka jira ina nan zuwa, ta yiwu da ya je kuma sai ya manta ko wani abu ya tsare shi, to sai ka jira. In ya ce awa ɗaya sai ka ƙara mishi wata awa ɗayan kafin ka fara cewa kai wannan bari in tafi bar shi, ba da gaske yake ba misali. Tunda yanzu watakila lokaci ne na gaggawa, ba kowa ba ne zai iya zama irin wannan ya jira. Amma wannan yana gwada yanda ake girmama alkawari. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka san shi da amana tun kafin a aiko shi da muka karanta a baya, haka nan duk wasu ɗabi'u na kirki haka ya taso da su sallallahu alaihi wasallam. Tunda wannan yana gwada maka abun nan kuma tunda tun ba a aiko shi ba gashi abin da yayi na cika alkawari da kuma kyautata alkawarin, kada a same shi da cewa bai yi alkawari ba, ko da hakan zai bashi wahala sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama idza utiya bi hadiyatin qala idhhabu biha ila baiti fulana fa innaha kanat sadiqatan li Khadija innaha kanat tuhibbu Khadija. Wannan Imam al-Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith sahiha. Hadisi daga Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza utiya bi hadiya, in aka kawo mishi kyauta, domin Anas dan cikin gida ne, yana cikin masu hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma ya fi shahara. Mahaifiyar shi ta kawo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan yaro, shekara 9 10, ta ce ka riƙe shi ya maka hidima. To Anas ya kai shekara 10 ko 11 yana hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na yaro ƙarami. Saboda haka duk abin da ake a cikin gida yana gani, shi yasa zaga abubuwa da yawa na cikin gida shi ma yana rawaitowa wasu abubuwan kamar yadda matan suke rawaitowa. To daga cikin abin da yake rawaitowa a cikin gida yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, in aka ce kana kaza, ma'ana ɗabi'arsa ce haka yake yi, ba wai so ɗaya ba ko so biyu ko so uku, a ɗabi'arsa ce yana yin abin habici wali ko yaushe. Ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi hadiyya, in aka kawo masa kyauta, domin baya karɓan sadaka kamar yadda muka sani ko baya cin sadaka, alul baiti ma jinin sa duk ba sa cin sadaka, an haramta musu cin sadaka sai dai hadiyya. Hadiyya shi ita ce kyauta, ita kuma kyauta ko mutum yana sama da kai a samun kuɗi ya fi ka matsayi, zaka iya bashi kyauta. Kyauta tana gwada kana girmama mutumin, Kana ganin darajarsa, kana honoring ɗinsa, shine kyauta. Amma sadaka ana ba mai buƙata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya karɓan sadaka, Ahlul Bait ba sa karɓan sadaka. Saboda haka kada wani zai ce maka mu Ahlul Bait ne ka taimaka mana, kace a'a, in kai Ahlul Bait gaskiya ne, Ahlul Bait ba sa karɓan sadaka ai. Misali to saboda haka ba sa cin sadaka, an haramta musu sadaka Ahlul Bait gaba ɗaya. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka zo masa bi hadiyatin, da kyauta, qala sai ya ce idhabu biha ila baiti fulana, ku kai gidan wance wannan kyautan, ku ɗauka daga ciki ko kuma ku ɗauka ga baki ɗaya ku kai gidan wance, domin faɗan sunanta babu maslaha a ciki, sai anda suke fulana, sai aka ce fulana ko fa innaha, me yasa aka ce a kai mata kyauta? Kanat sadiqatan li Khadija, ta kasance ƙawa ce, aminiyar matata ce Khadija lokacin da tana raye. Innaha kanat tuhibbu Khadija, ta kasance tana son Khadija. Kaga ba wai Khadijan bace ba, ba kuma kanwarta bace, a'a, kawarta kawai, kawarta wanda take aminiyarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama ta. To ina kuma ga Khadija din? Wannan shine abin da take kira da alwafa. Mun gane alwafa ko? Wafa kenan shine mutum ka ci ka sakan ya mishi alkhairin da ya maka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija tana raye bai aura mata kishiya ba sai da ta rasu. Domin mata duk imanin su ba abin da suka tsana kamar kishiya, to ba a yi mata ba, an mata wannan wafa'i. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴan shi gabaki ɗayan su in banda guda ɗaya diga daga wajen Nana Khadija ne. Iya isani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mata da girmamawa. To har ya zama bayan ta rasu yayi aure ma yana da wasu matan, amma duk wanda yake da alaka da ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama shi, yana kai mishi kyauta, yana kai mishi hadiyya, yana gaya mishi maganganu masu daɗi, saboda wafa'i ga ita Khadija din radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka sai ya ce a kai wa wance saboda ƙawa ce ta Khadija, ta kasance tana son Khadija. Kaga wannan wafa'i kenan. Wannan shine abin da ake kira me wafa'i. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lallai ya cancanci, shine ya cancanta ai koyi da shi. Ba a samu wani yana da irin wannan ɗabi'an ba in ba a wajensa ba sallallahu alaihi wasallam. Ce kawayen matarka saboda yadda take kyautata maka su ma kana girmama su. To haka ake so, ba kasawa ba ne in dai matarka Allah ya baka baiwa mutuniyar kirki ce, domin mafi alkhairin daɗin duniya kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa shine mace ta zama saliha, matan da take faranta maka rai, tana yin abin da kake so, tana kauracewa abin da baka so, tana faranta ma kullum, ba ta sa maka damuwa. To wannan matar ba kashi ba ne, baka kasa ba in ka mata wafa'i, baka kasa ba ka saya mata sabon gida, baka kasa ba duk shekara ka kai ta aikin hajji, ba kaskanci ba ne duk shekara ka kai mata umra, ka mata wannan, ka mata wannan, ka mata wancan. Aka ce kai kaman bawan wance, to baka gani irin halin ta, irin kirkin da take da shi, sai ka ba su amsa da wannan. Wannan shine abin da ake cewa wafa'i kenan. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi wafa'i wa Khadija bayan mata rasu. Bari mu ji hadisin na Aisha zai ƙara fito da wannan fili. To wannan shine abin da take kira alwafa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ma ghirtu ala imra'atin, injina na Aisha, ban taba kishi akan wata mata ba, ma ghirtu ala Khadija, kamar yadda na ringa kishi akan Nana Khadija. Mun san da irin kishin Nana Aisha ko? Da ita da Nana Hafsa har sun kitsa wani abu ma domin saboda kishi, har Allah ya saukar da ayar abin nan mai sunanta suratul at-tahrim, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa akan sai ita da Nana Hafsa saboda kishi, kuma kishin wannan ba akan Khadija ba ne. To kalli wannan kishin har yadda aka saukar da aya, amma Nana Aisha take ta bar taɓa yin wani kishi mai tsanani ba kamar yadda take kishi akan Khadija ba. Abin yana damun ta. Tace lima kuntu asma'uhu yadhkuruha, saboda yanda nake jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton sunan Khadija, daga an juya sai ce Khadija, lokacin da Khadija tana raye an yi kaza, da Khadija ce da kaza za a yi, ai Khadija ta taɓa yin kaza. Nana Aisha ba ta son ta ji wannan abu, amma tana yawan ji saboda wafa'i irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu in kana da mata, ko da matan ka biyu ne, in ka je wajen ɗayan kana ambaton ne, ai ba za ku shirya ba. In ka kwana a ɗakin wata ran, wata ran ba za ka kwana a ɗakin ba, saboda kishi irin na mata. To amma Nana Aisha take ba ta so ta ci, kisa take yawan kishi. Ita mace a ɗabi'a ta tafi so a ce ita kaɗai ce. In ma akwai wata, in ka zo kusa da ita kar ka nuna mata akwai wata. In kana so ku zauna lafiya ta ringa sauraron ka, amma in dai kana so ka nuna mata akwai wata, to akwai matsala. Wa in kana la yazbahu sha, tace wallahi in bi ma'ana innahu, Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wallahi yakan yanka akuya sai da ta rantse fa la yadhba, injina na Aisha tana faɗan wannan fa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Fa yuhdiyaha, in ya yanka akuyar ba zai ba mu ba, sai ya kyautar da ita ila khala'iliha, zuwa ga ƙawayen Nana Khadija. Ƙawayenta fa khala'iliha, sai a kai musu a ce a ba wanci, a ba wanci, a ba wanci. Ya Rasulullah, me yasa kake haka? Ai ƙawayen Khadija ne, sun kasance suna son ta, sun kasance suna mata zumunci. Sai ya sa a raba musu, a raba musu, a raba musu. Wannan shine abin da ake kira da alwafa. To haka ya kamata mutum ya kasance. Idan mutum ya maka abu mara kyau, to abin da yafi kyau, yafi kusanci da samun yarda Allah shine ka rabu da shi, ka kau da kai, ka yafe mishi. Amma akwai bashin da ya zama duk mutumin kirki to shi kuma ya biya shi, shine wanda ya maka abin kirki. Duk wanda ya maka halacci to ka ɗauka wato ainihin wani bashi ne, duk lokacin da ka samu dama sai ka saka mishi. To wannan kuma shine abin da ake kira da wafa'i. Irin wannan bashin ne kamata mutum kada ya wasa da shi. Amma wani ya maka kaza, ya bata maka rai, ya kore ka gidan haya, ya maka kaza, ya maka kaza, ka manta da shi, kar ma kai bacci da wannan a ranka, sai ka rayu lafiya da ka ƙyale shi. Ba abin da wannan zai kara maka ma sai ya ɗaukaka. Amma wanda ya kyautata maka, ya maka ihsani, ya maka rana kamar yadda Hausa suke faɗa, ya maka wafa'i, to ka ji a ranka duk lokacin da ka samu dama kai kuma sai ka saka masa ko kuma sai ka ninninka masa. To wannan ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A wajen shi aka koyi wannan, ya yanka akuya ya raba wa ƙawayen Nana Khadija bayan uwanta ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi da Muslim, Bukhari a wurare ma da yawa. Wasta'zanat alaihi ukhtuha, wata rana yar uwar Nana Khadija, yar uwar Nana Khadija ce Halatu bintu Khuwailid, domin Khadija sunanta me? Khadija bintu Khuwailid. To yar uwarta Hala bintu Khuwailid, Ibn Manda ya ambace ta cikin sahabbai, ma'ana tana da suhba. Ita ce mahaifiyar Abil As. Ya Ibn Manda ya ce ita ma tana da sahabantaka, ma'ana ta riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekarunta da girmanta, ta imani da shi. To bayan rasuwanta wata rana ta zo ta nemi izini za ta zo wajen manzon Allah ta yi sallama, fartaha ilaiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gan shi ya damu da al'amarinta, ya bar abin da ake ya ba abin da yake ya bata concentration, yana jin abin da take faɗa, ya kula da ita har sai da ta gama abin da take a gidan ta tafi. Wannan ma na Aisha ce take faɗa, tana ba da labari. Hadisin Bukhari ne shi ma da Muslim. To tun da yake kula da ƙawayenta ma, ina kuma ga 'yar uwarta ta jini. Wa dakhalat alaihim ra'atun, Nana Aisha take faɗa har yanzu. Wata rana wata mata ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hashshalaha, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata fara'a, ya saka mata fuska. Wa ahsana su'ala anha, ya dinga kyautata tambaya akan ta. Ai dama kina nan lafiyan ki kalau, ayya kwana biyu in ce da kira lafiya, ina wance, irin ya bata kula ya mata fara'a. Falamma kharajat, yayin da ta fita sai Nana Aisha ta tambaya, ta ga muku tana kishi. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaha kanat ta'tina ayyama Khadija, ta kasance tana kawo mana ziyara lokacin Nana Khadija tana raye, ta kasance tana zuwa mana, ko da ba kawai zuwa kawai take yi, amma ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi me, ya kyautata mata. Wa inna husnal ahdi min al-iman, manzon Allah sai ce kyakkyawan alkawari kuma yana daga cikin imani. Saboda haka tun da lokacin Khadija ina kyautata mata, to dan Khadija bata nan ma in na yanke kyautata mata ban yi kyakkyawan alkawari ba, to dole in ci gaba saboda kyakkyawan alkawari yana daga cikin imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin biyayya ga iyaye mutum ya ringa sadar da zumuncin abokanansu bayan sun rasu. Wanda ka san mahaifinka suna daɗi da shi, suna mutunci da shi, suna amintaka da shi, to ko bayan mahaifinka ya rasu ka kyautata mishi iyayen da zaka iya, ka ringa ɗauka mahaifinka ne. Wannan yana daga cikin imani, yana daga cikin biyayya ga iyaye, ballantana ayan uwan shi, yayyen shi, kannen shi da sauransu. Manzo Allah ya ce wa inna husnal ahdi menene min al iman. Wannan hadisin Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha lamba ta 216. Jama'a, na Khadija mace irin ta akwai wahala fa. Shi yasa manzo ita karima ce, Allah ya taimake ta ta aure wanda yafi kowa karamci. Mace irin ta akwai wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amanarsa ce yana saurayi yasa Nana Khadija ta ɗauke shi ya ringa mata aiki a cikin shagonta a kasuwancin. Tsakaninsu shekaru sama da 20 ko? To, yaron gidanta ne a ƙa'ida, amma saboda wafayi irin nata da irin yadda ta ga irin kirkinsa, ta sauko daga matsayinta na ita ce CEO, ita ce shugaba a kamfanin, ta sauko, ta sauko, ta zo setin wanda Yake mata aiki, tace tana so ta aure shi. Ba shi yazo yace zan aure ki, ita ce tace ina so zan aure ka. Kalli proposal din, ba ita ta nema ba, ba shi ya nema ba, ita ta nema. Kuma ita ce can sama, shine ƙasa a wannan harkan kasuwancin da suke yi. A lokacin ma ba aiko shi annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga awan ta cancanta a mata ne alwafa. Dukiyanta ya amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unta sun amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shawarwarinta sun taimakawa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai sai ya zama ma tana abincin gidan ita take yi. Da dab da za a saukar masa da wahayi, lokacin da aka so aka sanya masa son keɓanta ya ta ibada ɗin nan, ko kamar yadda Bukhari ya kawo a cikin abin nan kitabu Bad'ul Alwahi, sai ta bashi abinci sai ya tafi can kogon da yake zama ya wuni ko ya yi kwanaki yana ta ibada. In abincin ya ƙare ya dawo ta ƙara bashi wani. Ran da ya fara ganin mala'ika Jibril ra'ayi al'aini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ya bashi tsoro. Ya gan shi a kogon Hira, ya ce masa yayi karatu, ya ce ni ban iya karatu ba. So ɗaya, so biyu, so uku, har ya kama shi ya matse shi matsa mai wahala. Manzon Allah ke ta har abin ya kai mu matuƙa, sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo a hanya ko washe gari ko daga baya ya sake ganin Jibrilu a sama akan wata kujera, Jibrilun a irin yanayinsa. Sai ya dawo gida a tsorace, a firgice. Nana Khadija tace yake cewa a bashi abin shimfiɗa, abin lulluɓa. Ta bashi ya lulluɓa, hankalinsa ya kwanta. Ya tashi yana ce mata ai yana jin tsoro. Sai take ce masa ai ba abin da zai same ka, ai kana yin kaza, kana ta ringa lissafa ayyukan sana alkhairi. Bal ma ta ɗauke shi suka tafi wajen Waraqat bin Nawfal, ko wannan malamin ne Yahudawa, dan hankalin shi ya kwanta, ai wani malami ne, zo mu je. Aka je aka gaya mishi, Waraqat bin Nawfal ce in dai abin da ya faɗa haka ne to wannan zai zama annabi, shine watakila annabin ƙarshen nan. Har Warqa yake cewa ina ma lokacin da mutanen Makka za su fitar da ke daga garinka, ina ma lokacin ne ma ina da ƙarfi, don lokaci ya riga da ya tsufa. Manzo Allah yake cewa awa mukhrijiyahum, yanzu za su fitar da ni daga Makka? Yace eh man, ai babu wanda zai zo da irin wannan a bar shi. Abu Warqa bin Nawfal yake gaya masa. To ku ji irin wani ɓangare na taimako da Nana Khadija ta ringa yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa yake mata wannan me yake mata wannan alkawari da kuma cika alkawari da kuma kyautatawa. To saboda haka wannan Alqadi Iyad ya kawo waɗannan nassosi ne domin ya gwada mana abin da ya kulla babi da shi na me, na alwafa da kuma me, husnul ahad na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wasu siffofi masu kyau da ake ganin suna sa mutum ya samu ɗaukaka ko matsayi ko daraja, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cikan irin waɗannan siffofin sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Albani ya inganta shi kamar yadda na faɗa. Wa wasafahu ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya ce kana yasilu zi rahimihi ko zawi rahimi, ya kasance yana sadar da zumuncin duk ƴan uwansa. Duk wani inda jininsa ne a birni yake ko a ƙauye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai mishi ziyara, yana zuwa ƙauye ɓangaren mahaifiyarsa, ɓangaren mahaifinsa, yana kai musu ziyara, da musulminsu da wanda ba musulminsu ba. Min ghairi an yu'sirahum ala man huwa afdal minhum, ba tare da ya fifita su akan wanda suka fi su falala ba, amma dai yana zuwa musu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa inna ala bani fulanin, hakika iyalan ƴaƴan wani, laysu li bi awliya, ba su ne awliya'i ba, ba su ne wali, ba su ne majibinta al'amari na ba, ghaira anna lahum rahiman, sai dai suna da wani zumunci, sa'abulluha bi balaliha, zan sadar da ita da sadarwanta. Malamai suka ce yana nufin iyalan gidan wato ainihin Abu Talib, baffan shi kenan. Domin Abu Talib ya kuma yadda muka sani bai rasu da imani ba. To daga cikin iyalinsa akwai wanda ba musulmi, wanda ba musulman, ko kuma a'a yana nufin duka iyalansa jininsa wanda ba musulmai ba, to ya ce waɗannan laysu bi awliya'i, saboda su ba musulmai ba ne ba. Amma duk da haka lahum rahiman, suna da wani zumunci, sa abulluha bi balaliha, zan ringa sadar da wannan zumunci duk da ba musulman ba ne su. Mun gane ko? Kaga wannan yana gwada maka sadar da zumunci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya tsallaka ga wanda ma ba su yi imani da shi ba, tunda suna da zumunci da shi, suna da alaka da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai musu ziyara, yana sadar da zumuncin su sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada ka damu da wani baya ka maka ziyara a cikin iyalinka ko kuma cikin familinka, wani bai damu ko waya baya mana, a in ka samu dama ka kai mishi ziyara, in ka samu dama ka yi mishi waya, in kana da abin da zaka bashi ka bashi, kai dai ibada kake yi, kana sadar da zumunci abin da aka yi umarni da shi. Sannan zaka samu sakamako in ka kyautata niyya, sakamako wato ainihin mai kyau guda biyu a duniya, zaka samu tsawon rai, Zaka samu arziki saboda sadar da zumunci, a lahira zaka tsallake sirati lafiya lau saboda kana sadar da zumunci. Domin da amana da sadar da zumunci su suke tare mutum akan sirati. Mutum ya sha ya tsallaka fa, daga ya wuce sirati sai aljanna, sai ya tarar da amana da zumunci sun zo sun yi mishi haka. Idan lafiya lau sai su kauce, in akwai matsala kuma sai ya ta kokawa da su. In ya sa'a ya wuce a ɗan kakkarce shi, in bai sa'a ba kuma su yi ƙasa da shi, ƙasan kuma jahannama ne, Allah ya kare. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance ƙudwa a wajen sadar da zumunci sallallahu alaihi wasallam. Wa qad salla alaihi salatu wassalam bi Umama ibnati ibnatihi Zainab yahmiluha ala atiqihi, fa idha sajada wada'aha wa idha qama hamalaha sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da jikarsa Umama ibnati ibnatihi Zainab, yar yarsa Zainab. Akwai yarsa Zainab ko tana da ya Umama wanda Abil As ya aure ta ko Abil As ya aure ta, wato ainihin abin nan ya suka samu ya. To ta zo ziyara gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wannan jikar ta sai ya zo har masallaci. Lokacin sallah ya kuma da ya shiga sallah sai ya riƙe ta, ya hamiluha ala atiki, ya ɗauke ta akan wuyansa yayi sallah. Fa idza sajada, in ya zo zai sujada, wada'aha, sai ya aje yarinya. Wa idza qama, in ya tashi kuma hamalaha, sai ya ɗauke ta sallallahu alaihi wasallam. Ka duba shine limami fa, amma kuma ya ɗauki yarinyan ya riƙe ta, in ya zo zai sujjada sai ya aje ta, in ya zo zai dago sai ya ɗauke ta. Wannan me yake gwada mana? Yana gwada mana na farko zumunci. Zumunci, saboda yarinyan ta samu hanan da tausayi da kulawa, sannan mahaifiyarta za ta ji daɗi, mahaifinta zai ji daɗi. Sannan yana gwada mana tausayi da rahama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dawo babin fiqihu, za mu ga kenan akwai ayyukan da ba sa ɓata sallah. Kamar yaro ba mai kula da shi sai kai, to yanzu kai sallah da shi larura ne. Zaka in dai yana ta ihu, ihun da zai hana ka ka samu natsuwa cikin sallah, sai ka ɗauke shi. In ka zo ruku'u sai ka aje shi, ka gama sujjada zaka tashi sai ka ɗauke shi ka riƙe shi. Kai baban shi ma kenan, ballantana kuma mahaifiya wanda abin ya fi zama mata dole. Mun gane ko? Wannan baya daga cikin abin da za a ce yayi ayyuka da yawa da zai bata wa mutum mai mutum sallah. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba Hassan yana sallah sukan zo wani lokaci suna yara su hau bayan shi in yi sujjada sai ya ki dagowa, sai in yaron ya sauko, tsoron kada ya dago kuma yaron ya faɗi, sai ya ƙara sujjadan, sai yaron ya sauko sai ya dago daga sujjadan sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kawai zaka yi haka ka muntsile shi ko ka dake shi ba, to in ma zaka sauke shi sai ka sauke shi a hankali. Shi yasa Allah ya ce masa bil mu'minina raufur rahim, shi mai tausayi ne ko mai jinƙai ga mu'minai sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Qatada, hadisi daga Abi Qatada yake cewa wafada wafdun lin Najashi, wasu jama'a daga wajen sarkin Habasha Ashamatun Najashi ko sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina kenan. Domin Najashi ya karɓi musulunci, wasu daga cikin mutanen su ma sun karɓi musulunci. Ta nan ne ma musulunci ya shigo Ethiopia, Habasha da sauransu. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, yakhdumuhum, yana ta musu hidima da kanshi. Faqala lahu ashabu, sai sahabban su suka ce masa nakfika, ka bari ai mun isan maka ya Rasulullah, dan Allah ka zo na ka huta, duk abin da suke so bakin nan za mu ka musu na abinci da wajen kwanciya da komai, za mu taya su hira, kai zaman ka ya Rasulullah ka huta. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum kanu li ashabina mukrimin, hakika sun kasance masu girmamawa ga sahabbanmu. Wa inni uhibbu an ukafi'ahum, ina so in saka musu, ina so na musu mukafa'an alkhairin da suka yi wa sahabbaina lokacin da Makka ta mana kunci, aka yi hijira ta farko aka tafi Habasha, wanda a cikin hijiran har da Sayyidina Usman har da matarsa yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tsammanin Ruqayya ce. Ka kenan jinin Annabi sai taba zuwa ƙasashen bakaken fata Habasha ko? Eh, kada a ce mana ai ba wani jinin Annabi da ya zo abin nan ƙasar baƙin fata, sa zo har nan, sahabban sa sun zo nan, sun zo kai balma akwai sahabi bakar fata, Bilal ba bakar fata ba ne, shi ma daga Habasha yake. Mun gane ko? Kuma shi ma yana daga cikin wanda aka musu albishir da aljanna. Saboda haka abun ba maganan fata ba ne, maganan imani. Mun gane ko? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina so in musu mukafa'a ne, to da kanshi ya ringa musu hidima domin ya saka musu, ya faranta musu, saboda labarin da ya ji lokacin da suka je sahabbansa suka hijira zuwa Habasha, an so a cutar da su, amma Najashi ya hana. Bal ma Qurayshawa sun aika abin nan ɗinsu, wakilansu suka je suka ɓata su, amma Najashi ya ƙi, ya saurari wa'annan, ya saurari wa'annan. Da aka karanta masa wani ɓangare na suratul Ma'ida sai ya ringa hawaye.
Saboda haka sai har ma yayi imani. To wannan abin da suka yi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu wato ainihin abin da ake cewa mukafa'a. To kaga wannan yana daga cikin husnul ahad, kuma yana daga cikin abin da ake kira da alwafa, kamar yadda Alqazi Iyad ya kulla babi. Walamma ji'a bi ukhtihi min ar-rida'a ash-shayma, yayin da aka zo da ‘yar uwarsa ta shayarwa, ‘yar uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shayarwa ita ce Shema ko Shema, Hausa suna ta Shema uku, eh, sunanta Ash-Shayma. Aka zo da ita fi sabaya Hawazin, a cikin ribatattun bayi na kabilan Hawazin, ko lokacin da aka yaƙin Hunain kenan ko bayan an yi fathu Makka da ɗan lokaci kaɗan, kuma a wannan lokacin aka yi kuma yaƙin Hunain. A wannan yaƙin kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya samu nasara, aka samu aka ribace dubbai daga cikin abokanan gaba suka gudu, aka ribace dukiya mai yawa. Mun gane ko? To sai ya zama daga cikin bayin da aka samu na ribar yaƙi, ana zuwa sai manzo Allah sai ga akwai Shema'u a ciki. Shema'u kuma sun sha nono tare da ita a ina? A wajen kabilan Banu Sa'ad, wajen Halimatu Sa'diyya. Kaga yar uwar shi ta raba'a. Yanzu har abada babu aure a tsakanin su. Dan uwa na raba'a, duk mutumin da aka shayar da ku tare to ya zama dan uwanka na raba'a. Ita raba'a kuma tana haramta duk abin da mai haihuwa ma take haramtawa. To saboda haka Shema yar uwar manzo Allah ta shayarwa a wajen Halimatu Sa'diyya, wa ta'arrafat lahu, yayin da ta gane shi, ta gane manzon Allah, sai ce masa, ah ya Rasulullah, kai ne yanzu ka zama haka, kai ka samu wannan daraja, ai ni ne wance, ke ce wance. Da ya ji haka basa laha rida'a, ko sai shimfiɗa mata mayafinsa, ya ce ta zauna, sallallahu alaihi wasallam. Ya cire mayafinsa sai ya shimfiɗa mata, ya ce ta zauna. Ashe wani ke ce? Ka duba wafa'i da kuma husnul ahad, da ta mishi bayani ya gane ita ce, shine basa laha rida'a sallallahu alaihi wasallam. Wa qala laha, sai ya ce da ita, in ahbabti aqamti indi, in kina so ki zauna a wajena, ki zauna a wajena mukarramatan muhabbabatan, ke abar girmamawa ce kuma abar so ce, ki zauna a ƙarƙashi na nan, za a girmama ki kuma za a ki zauna a cikin mutanen da suke son ki. To ai sahabbai ba sai an ce su so ta ba, tunda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi ya cire daga cikin tufafinsa ya shimfiɗa mata ya ce ta zauna. Kaman fa yanzu mutum ne ya cire babbar rigarsa ya shimfiɗa wa bakonsa ya zauna, ai ba sai ka tambaya cewa mutumin yana da daraja a wajen mutumin nan ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Shema lokacin da aka kawo ta a cikin bayin da aka ribata. Ma'ana ba maganar yanzu kenan a raba ta a matsayin baiwa ku yanga, ba maganar ma wani ya kai ta wata kasuwar ya sayar da ita ko abotar da ita. Magana ce ta cewa ma ana ba ta zaɓi in tana so ta zauna a ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma in ta zauna din ba wai kaskanta za ta ba, za a girmama ta kuma ana ƙaunarta. Aw matta'tuki, ko kuma na miki ihsani na kyautata miki, wa rajati ila qaumiki, na sa a mayar da ke garin ku can wato ainihin a cikin kabilan ku. Faktarat qaumaha, sai ta zabi ta koma gida. Famatta'aha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ihsani, ya dadada mata iya dadadawa, sai aka bata dukiya mai yawa, aka bata dabbobi da raƙuma, aka hada ta da wanda za su raka ta sallallahu alaihi wasallam. Kawai saboda yar uwarsa ce ta shayarwa, wanda ma bai gane ta ba sai da aka masa me, sai da aka masa bayani sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana gwada alwafa da kuma husnul ahad irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata. Wa qala Abu Tufail, malamai sun ce Shema yar uwarsa ce ta shayarwa ko, saboda haka ta riski musulunci kuma tare ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mahaifiyar, domin ta girme shi, abin da yasa bai gane ta ta dan girme shi, saboda haka ta musulunta. Ibnu Asir kuma ya ambace ta a cikin sahabbai mata, ya ambace ta a cikin waye sahabbai wato ainihin mata, radiyallahu ta'ala anha. Wa qala Abu Tufail, Abu Tufail sunan shi Amir bin Wasila, ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan yaro, shine ƙarshen sahabbai a rasuwa. Daga shi shi ne sahabi na ƙarshe da ya rayu a duniya, ma'ana an yi lokacin da duk duniya ba sahabi sai shi. To daga rasuwarsa shine sahabbai suka ƙare, domin ya rasu a shekara wajen ta 100 bayan hijira ko wani makamancin haka. Shine Abu Tufail. Dan wasu suna cewa Anas ne, wasu kuma su ce Salim bin Sa'd ne Sa'idi, amma dai abin da yafi inganci shine wannan Abu Tufail. Ya riski rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro ƙarami, kuma ya yi imani da shi, kuma ya samu tsawon rai. To shine sahabi na ƙarshe.
Yace ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga mai yana ruwaya, wa ana gulamun, ina ƙaramin yaro, id aqbalat imra'atun, yayin da wata mata ta fuskanto, hatta danat min, har ta kusance shi, fa basataha laha rida'ahu, sai ya shimfiɗa mata mayafinsa sallallahu alaihi wasallam. Fa jalasat alaihi, sai ta zauna akai. Fa qultu, sai nace man hazihi, yana tambayan sahabban annabi, wace ce wannan? Qalu, suka ce ummuhu allati arda'atu, ai mahaifiyarsa ce wadda ta shayar da shi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko dai Halima ko wata daga cikin su. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama ta saboda ta taba shayar da shi, mahaifiyarsa ta shayarwa. To duka wannan yana daga cikin abin da ake cewa alwafa da kuma husnul ahd, cikawa da kuma kyautata alkawari wanda yake mai kyau. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wa an Amr ibn Sa'ib, Amr ibn Sa'ib, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance zaune, fa aqbala abuhu min ar-rida'a, sai mahaifinsa na shayarwa ya fuskanto, fa wada'a lahu ba'da sawbihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa masa wani ɓangare na tufafinsa, ma'ana shi mijin Nana Halima kenan. Fa qada alayhi, ya zauna akan shi. Thumma aqbalat ummuhu, sannan mahaifiyarsa ta shayarwa ta fuskanto. Malamai suka ce ita ce Halima, domin matan da suka shayar da manzon Allah sun kai su takwas. Ta amma dai da yawa suna cewa kaman Halima ce, kamar Ummu Aiman ta shayar da shi, Halima ma ta shayar da shi da sauransu ne. Saboda haka fa wada laha shiqqa thawbihi, sai ya ɗauko wani ɓangaren tufafin sai ya sa mata, ita ma ta zauna, min janibi al-akar, daga ɓangaren sa na daban. Can ɓangaren ya zauna da wancan baban, nan kuma ita mahaifiyar ta shayarwa. Fa jalasat alai, ta zauna a kai. Summa aqbala akhuhu min ar-raba'a, sai dan uwansa ma na shayarwa ya fuskanto a wannan lokacin sallallahu alaihi wasallam. Fa qama sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, fa ajlasahu bayna yadayhi, ya bashi waje ya zauna a gaban sa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi, ya ce mishi ya zauna a nan gurin. Shi ma wannan Abu Dawud ya fitar da shi, duk da Imam Al-Albani ya rawana shi a cikin Da'if Sunan Abi Dawud, domin Albani yana da Da'if Sunan Abi Dawud kuma yana da Sahih Sunan Abi Dawud. Duk kitabu sunan nan yana da da'if ɗinsa, yana da me sahih ɗinsa. Akwai Sahih Tirmidhi, akwai da'ifu, akwai Sahih Ibn Majah, akwai da'ifu, akwai Sahih abin nan Nasa'i, akwai da'ifuhu, haka nan Abu Dawud, haka nan kuma wato ainihin Ibn Majah din. Wa kana yab'asu ila Thuwaiba maulati Abi Lahab murdi'atihi bi silatin wa kiswatin. Saboda kyakkyawan alkawari da wafa'i, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aika wa Thuwaiba, an santa ai Thuwaiba, wannan baiwar yantacciyar baiwar Abi Lahab, wanda aka tabbata da Abi Lahab ko baffansa, murdi'at wanda ta shayar da shi, ya kasance yana aika mata mai bisilatin da sadar da zumunci, wa kiswatin da tufafi, domin tana Makka yana Madina, yana aika mata duk lokaci zuwa lokacin manzo Allah sai yana aika mata, ya kai mata wato ainihin a kai mata kaya, a kai mata, saboda ta taba shayar da shi, ta taba kulawa da shi yana yaro, bai manta ba sallallahu alaihi wasallam. Yana aika mata, tana Makka yana Madina. Falamma matat, yayin da ta rasu, sa'ala sai ya tambaya man baqiya min qarabatiha, waye ragu daga cikin ƴan uwanta makusanta ya ci gaba da yi musu isani. Faqila, sai aka ce la ahada, babu. To kaga wannan Suwaibatul Aslamiyya ta kasance wato ainihin ta rayu ƙarƙashin wa Abi Lahab, amma Allah ya mata baiwa da musulunci, ta musulunta, akan musuluncin kuma ta rasu radiyallahu ta'ala anha. To ka gani iya tabewa kenan. Abu Lahab kuma ku duba, an saukar da aya da take tabbatar da la'antar sama da kasancewarsa a wuta da shi da matarsa duka, amma kuma kuyangar su ko kuma intacciyar bawansu ita kuma Allah ya mata baiwa da me, da kula da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shayar da shi, kuma Allah ya mata baiwa da musulunci. To muhallin shahidi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma bai manta da ita ba, tana Makka yana Madina, ya dinga aika mata da me, wato ainihin kyautatawa da kuma sadar da zumunci. Da aka yi fathu Makka ma aka ce ya tambaya, aka ce ai ba ta da wasu makusanta bayan rasuwanta. To wannan duka yana gwada husnul ahad da kuma alwafa. Wa fi hadisi Khadija radiyallahu anha, a cikin hadisin na Khadija Allah ya kara mata yarda, hadisin da Bukhari ya kawo ko mai tsayin nan, annaha qalat lahu, na Khadija take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abshir, kai albishir ya Rasulullah. Lokacin da ya zo yake ce mata yana jin tsoro, Lokacin da ya ga mala'ika Jibril ra'ayil ayn, ya dawo jikinsa yana rawa da zuciyarsa, yana cewa zammiluni zammiluni din ko aka sauka masa da ya ayyuhal muzammil ko. To sai take ce masa wallahi kai albishir, fa wallahi tace na rantse da Allah, la yahzunuka Allahu abada, har abada Allah ba zai bata maka ba. Wannan ruwayar kenan, amma wanda tafi shahara shine la yukhzi, Allah ba zai tabar da kai ba har abada. Ita ce tafi shahara, haka ta zo kuma a cikin Bukhari. Na rantse kar ka ji tsoro, Allah ba zai tabatar da kai har abada. Me yasa? Innaka latasilur rahim, kai ɗin nan wallahi kana sadar da zumunci. Ma'ana mai sadar da zumunci Allah ba ya tabar da shi, ba zai tabe ba. Ta ce mishi ai ba za ka taɓe ba, wannan abin da ka gani na mala'ika Jibrilu ba abin da zai same ka, Allah ba zai yi abin da zai taɓar da ke ko ya ɓata maka wani abu ba. Wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyi wanda ba naka ba, take gaya mishi, tana encouraging din shi sallallahu alaihi wasallam. Wa taksibul ma'dum, kana nemowa ka ba wanda ba shi da shi. Ma'ana mutum ya zo nema, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da shi, sai ce zauna ina zuwa, ya je ya nemo, ya yi abin da ya yi kasuwanci ko ya yi aiki ya kawo kuma ya ba wannan mutum. Shine wa taksibul ma'dum. Wa taqri dhayf, sannan kana girmama baki, kana ba su gara, kana saukan su in dai baki ne. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, sannan kana taimako akan dukkan walhalu na gaskiya. Duk wani abu da ya faru da ya kamata a ba da taimako, to sai inda ƙarfin kai kare. To ya Rasulullah, Allah ba zai tabar da kyau tunda dai wannan ne ɗabi'un jina na Khadija. Bai kuma taɓe ba din yanda ta yi masa albishir, haka kuma sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara har kuma ya koma ga Allah subhanahu wataala. To kaga mahallin shahid shine ta rantse cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadar da zumunci ne, kuma ta lissafa ɗabi'u nan kenan. Abin da ya kamata shine mu tsaya mu ji irin wannan mai koyi da su. Mutum tunda har ta rantse ba zai taɓe ba, to mutum a matsayinka na ɗan adam musulmi sai ka ce bari ni ma in ɗauki waɗannan abubuwan na sanya su a cikin rayuwata. In mutum ya sanya su da kyakkyawan niyya, to wallahi shi ma ba zai taɓe ba. Sadar da zumunci da kuma ɗaukan nauyi, nauyin da ba naka ba ma, da nema ka ba wanda ba shi da shi. Ina hozulin ne saboda suwane da suwane da ba su da shi, wanci mijinta ya rasu, ina so duk wata a ringa bata kaza, shi sa nake yin kaza. Wanci ba ta da aure, mijinta ya sake ta, zan ringa bata saboda ta samu abin da ta kula da abin nan. Wani ba iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yan shi, saboda shi nake kaza, bari a je a kai mishi. Girmama baki ko kada ka ce bakon to ai ba da accommodation misali, ya taho wajenka kuma ya ta fama. Da kuma taimako iyayen da zato mutum in ya zama haka, to lalle har abada ba zai taɓe ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. To wannan shine ƙarshen wannan babi da ke gwada wato ainihin a tausayi, a cika alkawari da kyakkyawan alkawari da kuma sadar da zumunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi al-Imam al-Qadi ya kawo. Muna da lokaci da sai mu shiga babi da ke gaba. Lokacin ya kare ko lokacin kiran sallah yayi ko da saura?
Lokaci.
Okay, yanzu ake.
8 da muke sallah. Ƙarfe 8?
Okay, to lokaci yayi.
Ok, lokaci ya yi.
Eh, sai mu tsaya nan insha Allah.
Jazakallah.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana, kada ka kama mu da shi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu, Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Ya Allah, muna roƙonka ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah muna roƙonka ka kare mu fitintunu, Allah ka zauna da mu lafiya. Ya Allah, masu fatan mummunan fata ga wannan ƙasa ta mu, musamman nan yankin namu na arewacin Najeriya, Allah ka mayar musu da kaidin su, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka amintar da mu a gidajenmu, Allah ka amintar da mu a hanyoyinmu, Allah ka amintar da mu a gonakinmu ya Allah. Allah ka sanya mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah kai kaɗai ne zaka iya, Allah babu wanda zai iya sai kai ya Allah, babu mai ƙarfi sai kai ya Allah, kai ne mai ƙarfi, kowa mai rauni. Allah muna roƙonka, Allah ka tausaya mana, Allah ka fitar da mu halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu, ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, ka kiyaye mana imanin mu da addinin mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امين واياكم شكرا ان شاء الله واياكم.